Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba. Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. ‘Yan uwa masu kallon mu, masu sauraron mu, idan ba a mance ba, muna cikin bayanin ayoyin da muka karanta a yau, inda muka tsaya inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa ka'ayyin min qaryatin hiya ashaddu quwwatan min qaryatika allati akhrajatka ahlaknahum fala nasira lahum. Za mu tashi inda Allah yake cewa afaman kana ala bayyina. Nan misali ne Allah subhanahu wa ta'ala ya buga. Shin wanda ya kasance akan tafarki ta shari'a, wanda yake da hujjoji da dalilai tattare da shi, zaka kwatanta shi da wanda bai da wani dalilai, bal ayyuka munanan ayyuka da yake, kamar zuyyina lahu su'u amalihi, munanan ayyukan da yake yi suna raya masa, suna zayyana masa cewa kamar yana akan daidai ne. Sannan bayan haka wattaba'u, suke bibiyan soye-soyen zuciyarsu, wato duk abin da zuciyarsu ta raya su aikata na haramun ne, na shubuha ne, na menene, aikatawa suke. Kun ga ba su taɓa daidai ba ga waɗanda suka yi imani. Shine afa man kana mu'minan kaman kana fasikan la yastawun, ba za su taɓa daidai ba. Qul hal yastawi alladhina ya'lamun wal ladhina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab. A fathalul jannati allati wu'ida almuttaqun, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya bayani aljanna wanda ya tanadinta ga masu jin tsoronsa, shine at-taqwa. Kuma malamai sun yi ta'arifat da dama. Akwai waɗanda suke cewa shine mutum ya dinga aikata ayyuka da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarni, ya dinga daina aikata ayyuka da ya haramta da waɗanda ya hana. Akwai waɗanda suke wannan ta'arifin. Ali ibn Abi Talib shi ma yana da ta'arifin da ya mataqwa, kamar yadda Ibn al-Qayyim ya kawo. Fiha anharu min ma'in ghairi asin, wanda a cikin wannan aljanna akwai ƙoramu wanda akwai ruwa wanda ghairi asinin, wanda Ibn Abbas, Abdullahi ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu yake cewa ruwan da ke cikin aljanna ghairi asin, wanda baya canzawa, baya gauraya, duk abin da za a samu yana nan a fiyo ɗinsa. A suka tada da su Dahhak suka ce ai ghairi asinin warinsa baya canzawa. Wannan duka siffofin ruwan menene? Aljanna. Sannan akwai ƙoramu wanda kawai a cikin aljanna zallan madara ne da nono a cikinsu. Akwai kuma kashi na gaba shine na giya, wanda sun yi kwantenin ɗin giya ne, wanda mai daɗin sha ga masu sha, wanda babu maye a cikinta. Wannan duka siffofi na menene? Na aljanna. Muna roƙo Allah ya sanya mu cikin aljanna, ya ba mu ikon samun aljanna kuma. Wannan garaɓasan kaga wanda ya samu aljanna zai same shi insha Allah. Wa anharun min asalin musaffa, akwai ƙoramu kuma wanda zuma ne a ciki. Walahum fiha min kulli thamarat, a cikin aljanna akwai dukkan nau'uka na 'ya'yan itatuwa. Sannan akwai wa maghfiratan min rabbihim, sannan akwai gafara ga ubangijinsu. Kaman huwa khalidun fin nar wasu kuma an hamim faqata am'a'ahum, zaka hada waɗanda suka samu waɗannan ni'imomi da wanda za su shiga wuta, wanda za a dinga shayar da su mai ruwa mai zafi, wanda zai waje-waje, zai karkatsa, zai waje-waje da me da hanjinsu ga baki ɗaya. Kaga ba zai taɓa yiwuwa ba, wanda zai karkatse dukkan hanjinsu. To kaga wannan sunfi na ƙarshe, muna roƙo Allah ya tsare mu daga gare su. Wa minhum man yastami'u ilayka hatta idha kharaju min indika qalu lil ladina utul ilma madha qala anifa. Daga cikin su wato munafukai akwai waɗanda suna sauraron ka, za su zo su ji wa'azin Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma suna fita sai su dinga ce ma utul ilma, alladhina utul ilma, wato sahabbai, wai me ma Annabi ya ce ɗazun? An gane, ulaika alladhina taba Allah, Allah ya sanya rufi a cikin zukatarsu, ba sa gane wa'azi, ko sun ji ba sa iya haddacewa. Wattaba'u ahwa'ahum, kuma sun bi soyayyen zuciyoyinsu. Walladhina ihtadaw zadahum hudan wa atahum taqwahum, waɗanda suka nemi shiriya Allah yana ƙara musu shiriya da imani. Sannan wa atahum taqwahum, sannan yana ba su kuma taqwa, wato imani da taqwa. Wannan ayan tana cikin ayoyin da ake kafa hujja da su akan ƙaruwan imani, wanda shine a manhaji na Ahlus sunnati wal jama'a. Imani na ƙaruwa kuma na raguwa, saɓanin ire-iren su murji'a da sauransu, wanda suna ganin imani kamar daskararren abu ne. Allah ke cewa fa hal yanzuruna illa sa'ata an ta'tiyahum bakta, shin suna jiran wani abu ne kawai face alqiyama, Wato da aka yi alkawarin zuwanta a yayin da za ta zo lokaci ɗaya. Faqad jaa ashratuha, kuma alamominta sun zo. Tun zuwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a alamun tashin alkiyama suka fara bayyana. Zuwansa karan kansa yana cikin alamomin me? Tashin alkiyama. Shi yasa Annabi yake cewa bu'ithtu ana was-sa'atu kahatain. Sannan bayan haka Allah yake cewa iqtarabat as-sa'atu wa inshaqqa al-qamar ata amrullah fala tasta'jilu subhanahu wa ta'ala amma yushrikun fa anna lahum idza ja'atuhum dhikrahum. To taya za a yi idza ja'atuhum dhikrahum, yayin da ambatan su ya zo? An gane ko? Fa'lam annahu la ilaha illa, yaya za su yi? Allah subhanahu wa ta'ala yake nufi idan alkiyama ta zo, ta yaya za su yi? An gane? Fa'lam, Allah yake cewa ka sani annahu la ilaha illa Allah, cewa babu abin bauta da gaskiya sai Allah subhanahu wa ta'ala. Wastaghfir li dhanbika, ka nemi gafaran zunubinka. Walil mu'minina wal mu'minat, ga mu'minai kuma maza da mata. Anan malamai suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam an ce wastaghfir li dhanbika, bayan Allah ya ce liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika. Allah ya yi bayanin ya gafarta masa zunubansa, amma ta aka ce ya nemi gafaran zunubansa? Sai wasu malaman tafsiri suka ce Allah ya faɗi haka ne ba don komai ba, domin al'ummarsa su yi koyi da shi wajen neman gafaran zunubi, shi yasa aka ce shi ma ya nema. Kuma al-Imam al-Bukhari a cikin aljami nasa Sahih al-Bukhari ya kafa wannan ayan a ƙarƙashin babin da ya ce babu al-ilmu qabla al-amal, wato dole ne mutum zai koyi ilimi kafin ya yi me? Ya bauta ma Allah subhanahu wataala. Shi yasa malamai suke cewa a wata koyan ilimi ya fi wasu na filfili na me? Na ibada. Wallahu ya'lamu mataqallabakum wa mathwaakum, Allah shine ya san jujjuyawanku da kuma makomanku. An yi ma wannan gaba fassara na biyu, wato yayin da za ku tashi ku tafi cikin rana kuna neman abinci da sauransu, shine mutaqallabakum. Mathwaakum kuma idan kuka dawo gida, dawa gida da za ku yi ku kwanta, Allah ya san da haka. Ko kuma abubuwan da suke gudana yau da kullum. Haka akwai waɗanda suka fassara ayan da wannan. Shi yasa Allah can cikin suratul Hud yake cewa ma min dabatin fil ardi illa ala Allah rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha. Wannan bayanin ayoyi kenan a dunkule, kaɗan daga cikin abubuwan da suka shafi a bambancin riwayoyin nan guda biyu da hukunce-hukuncen su da Allah yake cewa inna Allah yudkhilul ladina amanu. Wannan amanu maddul badal ne, mun sha yin bayani a kansa da fuskoki na warshi guda uku. Wa amilu salihati jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Wannan jannatin tajri a nun mushaddada ne, ana mata mai gunna haraka biyu. Kuma mun yi bayani akan nun mushaddada da hukuncinsa, haka mimun a darussan da suka gabata. Haka jannatin tajri, wannan al-ikfa'ul haqiqi ne, shi ma mun yi bayani a kansa cikakken bayani a shirin da suka gabata. Min tahtiha al-anhar, warshi yana da naql a nan. Walladhina kafaru yatamatta'una wa yakulun kama ta'kulu al-an'amu wan-naru mathwan lahum wa ka'ayyin min qaryatin hiya ashaddu min qaryatika allati akhrajatka ahlaknahum fala nasira lahum. Allati akhrajatka maddul wajib ne a wurin warshu, Hafsu kuma ja'iz ne, wanda yana da kasru, yana da tawassul, yana da tul khamsa harkat. Amma tariƙar da muke karatu da ita ta Shatibiyya, fuska yana da fuska ɗaya ne, wato arba harakat, kamar yadda ɗan uwa Malam Abdurrahman ya karanta. Fala nasira lahum, a nan warshu yana siranta ra'un. Mun sha bayanin halayen da warshu yake tarqiqin ra. Muka ce da inda aka samu ra'un tana da fata, idan gabanin ta kasra ya zo, ko da ra'un ɗin na fata gare ta ko damma, warshi yana tarqiqi ne, wato yana siranta fala nasira lahum. Shi kuma Hafsu sai ya ce fala nasira lahum da tafhimi. Wannan shine ka'ida na riwaya ta warshu. Afa man kana ala bayyinatin min rabbi kaman zuyyina lahu su'u amalihi, wannan wajib ne, mun yi bayani akan sa. Wattaba'u ahwa'ahum. Mathalul jannati allati wa'ida almuttaqun fiha anharun mimma, wannan min ma'in al-idgham kamil bi gunna, kamar yadda muka yi bayani. Min ma'in ghairi asin maddul wajib ne, asin maddul badal. Wa anharun min laban, shi ma min labanin wannan kamil ne, shi kuma bi ghairi gunna. Lam yataghayyar ta'amu. Wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin wa anharun min asalin musaffa. Wannan kalmar musaffa, warshu yayin da zai tsaya yana da taklili musaffa, kamar yadda Abdulmajid ya karanta. Sannan ana sa asiran tafa'ul, musaffa fa, Hafsu yana fatha ne. Ba a so mutum ya ce musaffa fa, wannan kuskure ne. Wato yayin da aka samu huruful isti'la khussa daqtin qidh, sai kasance harafin da ya makwabtake su, yake kusa da su, waninsu ne na istifal, sauran harfa na istifal kenan. Ana so mutum ya yi ƙoƙari matuƙa wajen siranta wannan harafin. Ita ce mas'alan da ake kira mas'alatu tafhimi wa tarqiqi. Kuma mafi yawanci irin waɗannan masailul daƙiƙa ba sa mutum ba zai ƙware ba a cikinsu, dole sai idan ya lazamci malamai. Karatun Alƙur'ani dukansa talaqqi ne. Mutum ba zai kulle kansa a cikin ɗaki ba ya ce zai koya ma kansa, zai ta shirme ne. Dole sai ya je gaban malami wanda shi ma yana da malami, sannan zai saita masa bakinsa wajen karatun waɗannan kalmomi. Walahum fiha min kulli thamarati wa maghfiratun min rabbihim kaman huwa khalidun fin nari wa suqu ma'an hamima faqatta am'a'ahum. An-nar warshi yana da taklili. Wa minhum man yastami'u ilayka hatta idha kharaju min 'indika qalu lil ladina utul ilma utul ilma, wannan badal ne, mun yi bayani akan sa. Ma za qala anifa, shi ma badal ne. Ula'ika madul wajib ne. Warshi yana jan sa harka shida, Hafsu yana jan sa huɗu ko biyar. Taba Allahu ala qulubihim wattaba'u ahwa'ahum walladhina ihtadaw zadahum hudan wa atahum taqwahum. Warshu taqwahum da karamar yamala. Fahal yanzuruna illa as-sa'ata an ta'tiyahum baghta faqad jaa ashratuha. Warshu yana da ashratuha tasili ko ibdali. Jaa ashratuha kamar yadda dan uwa Mala Abdulmajid ya karanta, ko jaa ashratuha. Fa anna lahum idza ja'atuhum dhikrahum, fa anna lahum yana da sila anan. Mun riga mun shayin bayani cewa yanda aka sa mimul jam'i bayan ta hamzatul qat'i yana jan ta harka shida. Idza ja'atuhum dhikrahum yana da taklil. Fa'lam annahu la ilaha illa Allah yana da naql anan. Fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbika wa lil mu'minina wal mu'minat wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa mathwaakum. Warshi yana karantawa mathwaakum, wato da yamala karama taklil. Wannan kaɗan kenan daga cikin hukunce-hukuncen da muka kaɗan daga cikin hukunce-hukuncen waɗannan riwayoyi kenan guda biyu da muka karanta. Insha Allah ta'ala, kamar yadda muka yi bayani a darussan da suka gabata, mun yi cikakkun bayanai akan abin da ya shafi ahkamun nun sakina da tanwin. Muka yi bayani akan lamun ta'rif da lamun shamsiya da lamun qamariya da nunun da mimun almushaddadataini da maddodi. Za mu fara bayani akan abin da ya shafi makharijul huruf, wato mafitan haruffa. Makharij jam'i ne na makhraj, wato inda a harafi ke fita. Istilahan kuma shine mahallu khurujil harfi wa tamyizihi an ghairihi, wuri wanda harafi yake fita yake bambance sa da waninsa. Saboda haka a wannan babi insha Allah ta'ala shi za mu ɗora a darasi na gaba. Yau dai mun yi ta'arifinsa a lughatan, shine idan aka ce makharijul huruf jam'i ne na makhraj, makharij jam'i ne na makhraj. A lugha shine mahallu khuruji shay, inda wani abu yake fita. A yare na malamai na wannan ɓangare shine mahallu khurujil harfi wa tamyizihi an ghairihi, inda harafi yake fita kuma yake bambance shi da waninsa. Makhraj ɗin nan suna kasa shi gida, zai iya kasancewa muqaddar ko muhaqqaq, wato wanda yana da wuri tabbatacce a wurare guda biyar ko kuma wuri muqaddari. Sannan waɗannan mafitan haruffan insha Allahu ta'ala sun kasu gida biyu. Akwai makharijul amma, akwai makharijul khassa. To akan su ne za mu tashi insha Allahu ta'ala a darasi na gaba. Za mu yi bayani makharijul amma guda nawa ne, sannan makharijul khassa su ma guda nawa ne. Za mu tsaya nan saboda yanayin lokaci. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu abin da muka faɗa albarka, sannan ya sa ya zama na karɓaɓɓe gare shi. Wanda muka yi kuskure Muna roƙonsa ya gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba. Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba.